Masu kallon mu, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga nan tashar Haske wadda take birnin Al-Khurtum, ƙasar Sudan. Za mu gabatar muku labarun siyasa da na kasuwanci da labarun motsa jiki. Ku kasance da mu. Alburhan zai zama da ministoci, minista wanda yake kula da sarrafa ruwa domin a yi amfani da shi, da minista wanda yake kula da alaƙar ƙasa tare da ƙasashen waje. Kuma zaman an yi shi ne domin Sarki Alburhan ya san mene dalilin da ya kawo rashin jituwa a wani zama da ake yi da shawarori na mas'alar Saddan Nahda. Waɗansu jama'a 'yan ta'adda masu bindiga na ƙasar Ethiopia sun kai hari wani ƙauye wanda yake iyakar ƙasar Sudan tsakani da Ethiopia. Kuma harin da suka yi har ya kai sun kashe 'yan mata guda biyar kuma da jariri guda ɗaya suna cikin aikinsu a cikin gonaki. Hukumar ƙasar Sudan ta kai ƙorafi ga tarayyar hukumomin Afirka kan cika ƙaramin kogi na Saddan Nahda da hukumar ƙasar Ethiopia tana so ta yi a watan Yuliyo mai zuwa. Ministirin karatun boko sun ce wannan labarun da suka yaɗu kwana biyu na baya da suka wuce kan cewa shugaban ministirin ya gabatar da takaddunsa na barin aikin, wannan labarun samsam ba gaskiya a su, kuma ya kamata labaru irin wannan a ringa ɗaukan su daga mutane masu ba da labaru na ministirin. Kuma daga labarunmu na kasuwanci, an samu haɗin baki tsakanin ministiri mai kula da gidan kuɗi da ƙasar Amerika. Kuma haɗin bakin an yi shi ne domin ɗaura alaƙa ƙaƙƙarfa, musamman ma ta wajen shuka da samun ci gaban amfanin. Kuma haɗin bakin ya samu ne bayan wani zama da aka yi tsakanin minista mai kula da gidan kuɗi tare da shugaban ofis ɗin jakadanci na ƙasar Amerika mai suna Brian Shohan. Kamfani mai duba harkar safir-safiren jirgin ruwa sun ce za su sake komawa aiki ranar Litinin mai zuwa tsakanin Bortin Sawakin zuwa Bortin Jidda. Kuma wannan bayan wata tsayuwa ne da suka yi tsawon shekara guda dalilin yaduwar virus corona. Kuma daga labarunmu na motsa jiki, a wata liga da ake yi mai suna Al-Mumtaz ta gasar wasan ƙwallon ƙafa, a jiya an yi wa'ansu wasanni guda huɗu. Ƙungiyar Al-Mirrikh ta yi nasara akan ƙungiyar Al-Ahli ta birnin Marawi, kuma ƙungiyar Al-Ahli ta birnin Al-Khurtum ta yi nasara akan ƙungiyar Al-Hilal ta birnin Al-Ubaid. Ƙungiyar Al-Hilal ta birnin Fashir ta yi nasara akan ƙungiyar Al-Hilal ta birnin Kadugli, kuma sannan an yi daruwan tsakanin ƙungiyar Hayal Arab da ƙungiyar Hayal Wadi. Kuma yau za a ci gaba da gasar ne. Ƙungiyar Al-Hilal za ta haɗu da ƙungiyar Al-Amal. Ƙungiyar Ashurta za ta haɗu da ƙungiyar Tuti, kuma sannan ƙungiyar Al-Khurtum za ta haɗu da ƙungiyar Ahli ta birnin Shandi, kuma ƙungiyar Al-Hilal ta birnin Bor Sudan za ta haɗu da ƙungiyar Mirrikh ta birnin Fashir. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarun namu na ranar yau. Muna yi muku godiyar kasancewa da ku tare da mu. Mun bar ku lafiya.